Ɗan uwa, ka san ku amfanin gwanda da ganyen gwanda ga masu matsalar kansa? To yau gudunmawanmu kaɗai akan masu matsalar kansa ne da yadda ake amfani da gwanda ya ta ƙone duk wata kansa da ta shafi jiki. Idan na ce kansa, ina nufin ciwon daji. Ciwon dajin nan kuma ya zama yanzu ruwan dare. Za ga mata suna fama da shi ɓangaren abin da ya shafi breast cancer da uterus cancer da sauran abin da ya shafi kamar irin su cervix erosion cancer. To duk irin waɗannan kansoshin da suka shafi mata, kai tsaye wannan 'ya'yan gwanda da ganyen gwanda na magance su. Haka zalika kansar cikin jini da kansar huhu da kansar da ta shafi baki da fata gaba ɗaya, da izinin Allah in dai har za ka yi wannan haɗin da za mu gaya ma, za ka samu cikakkiyar lafiya kuma za ka rabu da ciwon kansanka da izinin Allah. Haka zalika masu fama da ciwon da da yawan mutane an tsorata su akan cewa babu magani, ina nufin hepatitis. To ganyen gwanda da 'ya'yan gwanda kaɗai na iya magance shi gaba ɗaya, a neme shi a rasa. Ka je an yi awo, an ce kana da matsala na hepatitis, amma baka kai matakin shan magani ba. Anya ku in ka ƙi shan magani baka yi wa kanka ganganci ba? Dan wane maganin aka tanada dan ka magance matsalarka? To da zarar ka sami matsala na hepatitis ko na kansa, je ka ka nemo 'ya'yan gwandan nan, tafi ganyen gwanda, ka haɗe su, ka niƙe su, ka haɗa da zuma, ka riƙa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. Da izinin Allah duk abin da ya shafi kansa ta jiki da blood cancer da abin da ya shafi hepatitis, kai tsaye za ka rabu da shi kuma cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah.